Kuma bayan an yi wannan yarjejeniya, sai aka waye gari sai suna a cikin yarjejeniyar an ce ya haɗa da Iran da Lebanon da su Gaza da su Iraki da Yemen, dukkanin suna ciki. Amma da gari ya waye kuma sai Netanyahu ce shi babu Lebanon a ciki, saboda haka sai suka shiga kai farmaki suna kashe mutane a cikin Lebanon. To wannan sai zamana a yarjejeniya ta samu matsala kenan, ta samu fashil. Saboda shi abin da yasa Yahudawa suke faɗa, dan na ɗan karanta ma a rubutun wasu a cikin X da sauransu, suna cewa ba su taɓa samun wulaƙanci tun da aka kafa Isra'ila irin wannan ba. Don su ko ma gayyata su ma ba shi Trump bai ma sanar da shi ma cewa an yi ba, ko ya tattauna da shi ga abin da ya kamata mu yarda da abin da mu yarda ba, kawai ya ji ne kawai a labarai, ba ma tare da ya tuntuɓe shi ba. So suna ganin cewa su sun yi asara, an kai musu manya-manyan mutane, manyan-manyan sojoji da jami'an tsaro, an tashi an tarwatsa a hedikwatar su ta Mossad, babu ita, sai baraguzai, hedikwatar su ta yaƙi, abubuwa da dama, muhimman abubuwa, an kashe musu masanan kimiyya su na nukiliya, inda an tarwatsa gurin. Sun yi asara ta an ne da ƙasar ta koma Gaza. Duk wani abu mai muhimmanci a ƙasar nan babu shi, an rushe shi. To kuma yanzu kuma a zamana duk abin da suka ce za su samu babu komai, kawai sai su ce an sanar. To wannan ba ƙaramin baƙin ciki da bala'i ya same su. Shi kuma Trump yana jin haushi saboda shi Netanyahu ya yi masa alƙawarin cewa a wannan yaƙi da za a yi shiga da Iran a cikin kwana 4 an gama shi. Wasan kai Ayatullahi shikenan za su ingizo mutane su yi zanga-zanga, sai kuma su shigar da mutane ta cikin Iraki da Azerbaijan, su shiga su ta kashe mutane, a ta ƙone-ƙonen abubuwa kamar yadda suka saba a yawancin bai ba. Shikenan sai su zo da sha dama an riga an ɗauki bidiyonsa da komai, sai a yaɗa shi, a sa ya dawo ƙasa da sauransu. Shikenan ƙasa ta zama ta su bai ga kwasar dukiya. To sai zamana abu ya sauya, ya rehe ya juye da mujiya. Abin da aka ce kwana 4, suna cewa ma a tsagaita wuta, an ƙi sauraron su, an yi kwana har 38. Da tattalin arzikin duniya yana rugujewa. Turai babu man fetur da za a yi ko a yi makamashi, masana'antu ana rufewa. Gashi kuma an ruguza masana'antun da suke kamar wata masana'antar a Jubail wata aka kai mata hari a Saudiya take, wadda take samar da sinadarai da ake amfani da su a masana'antun ƙasar Germany, ƙasar Ingila, ƙasar Faransa da wasu sassa na duniya. Duk daga nan ake samar da su. Duk in aka yi ce an ruguza wannan, to babu abin da ake cewa a chain na supply, babu wannan ya yanke, a gwadaban da ake samar da wannan kayayyakin ya yanke. To duk waɗannan abubuwan, waɗannan asarorin da suka yi, suka asarori kuma ba su samu komai ba, sai asara, sai ƙasƙanci da kunyata da suka yi a duniya. To su suna ganin wannan ai ba asarar da ta kai wannan, don haka suke so lallai wannan yarjejeniya zama babu ita. Sun ci gaba da kai wannan hare-hare, to kuma suka kai wa Iran hari a wani matatar mai, aka kai mata hari. Masana'anta ce ina jin ta chemical, ta sinadarai, suka kai mata hari. So Iran kuma da tahi ta kai hari, na zan wajen magariba ta kai hari ya kai 25, wurare 25 a ƙasashe kamar guda huɗu ko biyar, da Isra'ila da Qatar da Kuwait da UAE, ƙasashen da aka yi amfani da su aka kai musu hari. An kai musu harin ta Qatar da UAE da Bahrain. Saboda haka ta wannan ƙasashe suka je suka kai wannan harin manya-manyan kamfanuka na Exxon da Chevron da wata masana'anta ta Al-Jubail, wurare dai masu mahimmancin gaske a tattalin arziki sun kai musu hari. Saboda haka sannan a lokaci guda kuma suka rufe wannan mashigin Hormuz. Da Trump yana murna, ai yana sumbatu, yana cewa wai za su raba kuɗin tare da Iran da sauransu. Shikenan suka sanarwa cewa dai mashigin Hormuz nasu ne kuma sun rufe shi. Yanzu abubuwan da suka fara saukowa na man fetur da ya fara saukowa daga duniya da gas, to yanzu babu mamaki ya ci gaba da tashi. Wannan shine abin da yake faruwa. Zai wahala wannan yarjejeniya ta kasance, saboda me? Saboda Iran ba ta samu, Saudiya, I mean sorry, Isra'ila ba ta samu abin da take so ba, Amerika ba ta samu abin da take so ba. Trump banda kunya da asara da ya janyo ƙasar Amerika, ba wani abu da ya janyo mata, ba wani shugaban ƙasa da ya jawo Amerika asara irin asarar da Trump ya jawo mata. Ya jawo mata abin kunya, ya jawo masu ƙasƙanci, girman Amerika da tinƙahon Amerika ya faɗi a duniya. Sun zama abin dariya a waɗanda ake maba'a. Saboda haka kuma dole ya karɓi wannan yarjejeniya, saboda in bai karɓi yarjejeniyar, bai yi wa yarda da yarjejeniya ba, yana ji yana gani za a tsige shi daga mulki.
Kuma a yanzu ma ba tsira zai ba, tunda a jiya ma an samu 'yan majalisa sama da guda 25 da suka tada motion ɗin cewa lallai lallai a tsige shi, saboda abubuwan da yake ya shiga na rashin hankali ne da hauka. Ga tattalin arziki, kullum tattalin arzikinsu taɓarɓarewa yake, ga sojojinsu da ake kashewa, ga sansanoninsu na kuɗi na billions, sama da biliyan 6 sun ruguje zama matoka. To wannan ba ƙaramar asara ba ce. Abin da zai mu sauƙi shine ko yaya ne ma roƙon da yake a yi yarjejeniya, a yi sulhu, a yi sulhu, to ya samu dai ya ce ai an yarda da abin da suke buƙata, kawai a zo a yi sulhun nan. To kuma Netanyahu shi kuma yana ganin shi kuma ya ɗauki asara, ya yi asara, matuƙa asara, sun ji kunya, an ruguza musu. Isra'ila ba ta taɓa zama yadda take a da ba, ko za ta zama yadda take a da sai an shekaru za su iya mai da wani abin kuma ba ma zai mai ba. To shi ma wannan abin yana musu ciwo, suna ganin ya za a yi haka. To shi ne yake so su kashe mutane a Lebanon, tunda su burinsu kullum kisa ne, su kakkashe mutane a Lebanon a lokaci guda kuma su iya ta wani guri na ƙasar Lebanon su ƙara haɗawa da ɓangaren su ɗan su samu ɗan sauƙi sauƙi. A garin haka kuma sai a ce a yarjejeniya ta ruguje. Shi kuma Trump ba zai da yarjejeniya ta ruguje ba, saboda ruguje yarjejeniyar nan ba ƙaramar matsala ba ce shi a rayuwarsa ma da kuma mulkinsa. Yanzu za a yi zaɓe cikin, ina jin ko Nuwamba ne ko Satumba ne za a yi zaɓe inda ake ce masa midterm election, kuma tabbas zai sha kashi a wannan election ɗin. Kuma yana faɗuwa wannan election ɗin zai zama ya rasa jam'iyyarsa ta rasa rinjaye a majalisar, a Republican za su rasa rinjaye a majalisar dokoki. Za a rasa wannan rinjayen kuma za a tsige shi ne. Za a tsige shi kamar yadda aka tsige shugaba Nixon. Abin da zai iya rufa kansa asiri shine ya yi ritaya, ya miƙa wa JD Vance a ragaman mulkin. To amma babu wata makawa, wannan shine abin da yake faruwa a halin yanzu, mu san kuma zuwa wayewar gari ne zai faru ba. A taƙaice dai shine an yi yarjejeniya bayan an ga wuta. Trump ba mu san da wanda yake magana ba, don dai ba magana da Iran ba, da kansa ya zo ya ce ai an yi yarjejeniya, ba wata yarjejeniya, ya yarda da sharuɗan da Iran ta gindaya masa ne, wanda ƙasƙanci ne ya gani. Iran ta sa Amerika ta durƙusa mata, ta sa Amerika ta ɗauki ƙasƙanci, sun kwashi kashinsa a hannu su Trump. Netanyahu ya kwashi kunya, ya kwashi ƙasƙanci a hannu. To yanzu kuma ana ƙoƙarin ya za a yi, Netanyahu yana ƙoƙarin ya za a yi ruguza wannan yarjejeniya domin ya rage shan kunya da ya sha. Kuma ko da ya ruguza ta dai ba mafita ba ce, tunda Iran sun ce su za su ci gaba da yaƙi, suna nan a tsaye, dama ba wai ajewa suka yi ba, kuma suna da ƙarfin ci gaba da yaƙin. Su ma kansu sun san cewa Iran ƙarfin makamansu yana nan. Saboda haka wannan shine a matsayar da ake ana ƙiƙiƙaka ne, komai zai iya faruwa. Idan abin ya tafi to ranar Juma'a ne wakilai daga Iran da kuma wakilai daga Amerika za su haɗu a Islamabad a Pakistan a tattauna, a yi keke da keke, dalla-dalla akan waɗannan abubuwan da ake magana a kansu. Idan kuma bata tabbata ba, to za a ci gaba da lugudan wuta ne, wanda mun saba ta insha Allah nasara tana ga mummune insha Allah.